Baiwa wani? Ta ce baiwan babana ne aka bani. Sai sa aka kira masa ‘yan uwanta duka, an ce su zo. Da suka zo sai ce, ya aka yi a baban ku ya samu wannan baiwa har ta zama na wanci? Aka ce akwai wani ma'aikaci ne da yake mishi aiki, to yana shi babanmu na bin shi kuɗi. Saboda haka ba kuɗin kuma ga shi ya rasu, sai aka karɓi baiwa. Kun tabbata? Su ce sun tabbata. Ya ce sai ce to shi kenan. A ita baiwar da aka karɓa a wurin a matsayin zan suka ce kaza, su ce to ga kuɗin na ba ku je. Ko da sun yi asarar dukiya ko? Shi ke ce to ku je. Sai ce kin bar baiwa? Ta ce to kira ita ke ba. Mutanen gari suka taru, abinda kake shekara da shekaru kana nema kana so a baka, yau an baka. Kasan da ya ce ya yanta ta, bai sai kwanta da ita kuma. Sai dai zai aure ta ne, sai ce ashe ya yanta ta ne ba Allah, ya sadaukar da dukiya. Wato abinda ran shi ya fi so ne saboda wannan aya. Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sai Zaid ibn Harisata shi kuma sai ya zo, wanda ake cewa dan Muhammad, Zaid ibn Muhammad ɗin nan, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. To wannan Zaid ibn Harisata dan shi akwai dan shi Usama. Shi Usama manzo na son shi kamar madan jika yake musu kenan. Sai ce ya Rasulullah, ka ga da komai da Allah ya bani a duniya ne na mallaka mai kyau mai tsada da yake so kamar dokin nan, na ba da shi don Allah, ga yanin kai yadda kake so. Sai ce a kira mashi Usama dan Zaidu kenan. Sai ce hau jika ka ya ka ko kyau akan dokin ne. Sai ce jika na baka domin Allah. Ma'ana manzo Allah na koya maka in za ka yi alheri ka fara daga gida. Karatu ne babba. In za ka yi alheri ka fara daga gida, ba alheri can bayan gari ba. Wani ba Allah ya ba mu masallaci lasifika a masallacin Juma'a shekara kamar 6 ko 7. Da shi da jami'an masallacin Juma'a ya tsaya a gaban shi aka ɗauke shi hoto da inda aka sa a gidan. In Allah ka taɓa ganin kyauta saboda Allah irin wannan kai ka karɓa? Ai kyau yana don ana ɗaukar hoto an sa a duniya sai a ce to za ka ci riba ne. Ga shi da aka kayan aiki a rediyo kuma mun baka injin lasifika mai gari. Don ba don Allah ya ko? To ka ji yadda ake aiki don Allah. Allah ya ce lan tanalul birra ai sawabuhu huwa aljannatu, ba za ku samu a wato albirru a wajen Allah hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun bayar da wato tunfiqu tusaddiqu, sai kun yi sadaka mimma tuhibbuna daga cikin abin da kuke so. Su bayan suka ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu wa lan tanalul barra hatta tunfiqu jami'a ma tuhibbu. An gane bambancin? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, lan tanalul barra hatta tunfiqu jami'a ma tuhibbu. An bambanta karatu ko kuwa? Alheri ka samu lada ka Allah ya baka aljanna sai ka ɗibi wani abu daga cikin abin da kake so ka ba Allah. Saboda bin Allah, saboda bin Allah ya kwashe dukiyar shi ya ba baki saboda Allah. Bai zo da su ba, to ba za ka samu Allah ba sai ka zama haka da Allah. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Duk wanda ya ce shi na Allah ne, Allah zai ce ni ma naka ne. Amma in ka ba da wani abu ne da sai abin da kake da shi, Allah zai ce to ni ma ga wani abu da abin da kake da shi. In ka ba Allah shi ma sai baka aljanna. Amma in ka ba Allah komai naka, komai da komai shi sai baka kan shi, shi ba gaba ɗaya sai da kai. An gane? Hatta tunfiqu, hatta tusaddiqu mimma tuhibbuna. Sai kun bayar da ma min amwalikum daga dukiyarku, wa ma tunfiqu min shay. Alkhairin Allah ya yana da yawa ga ɗan adam. Ya ce duk abin da kuka ba min shay, wato koda mutumin da ke da naira ya ɗauki naira 10 ya bayar, Allah ba zai ce ya yi kaɗan ba, zai karɓa dai don Allah ya. Ka ku san mai naira miliyan 10 ya ɗauki naira 10 ya bayar, a ce marowacin banza, marowacin wofi. Naira 10 shi. Na alhaji zai ce zai bar kyautar naira 10. Gaskiya ne, naira 10 dai to Allah ya karɓa ɗaya domin Allah ne Allah zai karɓa. Amma sharadi naira 10 ta zama za ta yi amfani. Yanzu ko yara ba biskit ɗin naira 10 ko? Yawwa, ma tunfiqu min shay, duk abin da kuka ba Allah, fa inna Allah, Allah bihi alim, ya san shi, fa yujazi alayhi, zai saka muku akan wannan abin da kuka ba. Ayar da ke zuwa yanzu bayan wannan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Wannan sana ayar da ke biye da ita.